An nuna haɗin kai na ƙwararru yayin da mambobin Cibiyar Kula da Ma'aikata ta Kaduna, wato Chartered Institute of Personnel Management, suka gudanar da tattakin kilomita 4 domin bikin Ranar Ma'aikatan Albarkatun Ɗan Adam ta Duniya. Tattakin ya fara ne daga titin Independence Way, inda aka bi manyan tituna a cikin birnin Kaduna, yayin da mahalarta suka riƙe alluna masu ɗauke da taken bana mai cewa "Ƙarfafa mutane domin jagorantar sauyi." Bayan kammala wannan tattaki, an koma ɗakin taro na otal ɗin Bafra domin gudanar da lacca mai taken "Ƙarfafa mutane domin jagorantar sauyi", wadda ta mai da hankali kan baiwa ƙwararrun jami'an kula da ma'aikata dabaru da tunani da za su taimaka musu wajen jagorantar sauye-sauye a wuraren aiki na zamani. Shugaban cibiyar reshen jihar Kaduna, Muhammad Bukar Bulama, ya yi magana kan muhimmancin tattakin da kuma laccar ta bana.
Mu a yau taro ne wanda mun yabi ne duk masu practice na human resource, kamar a other organization za ka ce musu personnel and admin, personnel managers, za su zo gaba ɗaya a taro a nuna murnan wannan ranan. Shine dalilin da ya sa muka taro a yau.
Mai gabatar da laccar, Dr. Ibrahim Mika'il, ya tattauna kan dabarun bunƙasa hazaƙa, sauyin zamani ta hanyar fasahar zamanin a harkokin kula da ma'aikata da kuma gina yanayin aiki mai ɗorewa.
Yadda mutane za su ciyar da kawukansu gaba shine su yi ƙoƙarin su yi amfani da damansu, su yi amfani da iliminsu, su yi amfani da mu'amalansu na siyasa domin su ciyar da kawukansu gaba a rayuwa, a zamantakewa, a mu'amalansu na siyasa da kuma tattalin arziki.
Ana gudanar da Ranar Ma'aikatan Albarkatun Adam ta Duniya ne a duk 20 ga watan Mayu na kowace shekara. Ƙarshen rahoton kenan.